Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsaka mai wuya, kashi na 20. Shi dai dariya kawai bai yi magana ba, ita kuma ta ci gaba da faɗin. Ni fa tsoro ma nake yi, kada wata 'yar Zariya ta ga dogon autan Umma Shalelan Innani. Ta lafiya maka mu muna nan hangama da baki. Sai a wannan karan ya ce, to me? In na ga taimin sai na aure ta. Sarai ta buɗe baki kafin ta ce, ka aure ta kuma? Kai Sadiq, ka fita ido na rufe. Yana yar dariya ya ce, to ai na gani ba mijin Sultana ita kaɗai ba ne. Ni Sadiq mijin mace ne har guda huɗu. Sarai ta ce, ai fa. Ta faɗa tana mele baki. Murmushi kafin ya ce, yes. Kin ga ko bayan ƙanwarku akwai wajen mata uku, so gwara ku ba a sannu. Sarai ta ce, mu za mu cike gurbin wajen mata ukun insha Allah. Sadiq ya ce, za ku iya? Sarai ta ce, sosai ma. Sadiq na dariya ya ce, shi ya saka kika hana dakta ƙara aure ko? Ke kaɗai kina wahalar da shi ko? Fari ta da ido kafin ta ce, ni ban hana shi ƙara aure ba. Gurbin sauran matan ne na cike masa, kaga kenan baya buƙatar ƙara aure. Nan fa suka fara musu, yana cewa ta saka dakta kan da ta daure shi da shi ya ƙara aure. Ita kuma tana rantsuwan cewa ita bata hana shi ƙara aure ba. Yayi auren ya gani ko a jikinta. Ita dai tunda ta san kanta, kishiya in dai ba ta ƙarƙashin ƙasa za ta bi ba, ba za ta taɓa kada ita ba. Da ta ga ya dage ne sai kawai ta karkace baki tana kallon shi kafin ta ce, tsaya tsaya tsaya. Wai ko ka samu wata ne a Zariya kake min sharar fage? Wannan karan sosai ya dariya kafin ya ce, in na samu wata a Zariya ai bana buƙatar wani sharar fage, big sis. Ina ce ni ne mai auren, kuma shi na ga auren sunna ne da ra'ayi. Ba na tunanin ina ra'ayi wani zai iya dakatar da ni. Sarai ta kura mishi ido kafin ta ce, ka tabbata ba wata ko Sadiq? Kai tsaye ce, wallahi ba wata, big sis. Inda ita da tuni kun sani. Sai a lokacin da sauke ajiyar zuciya kafin ta ce, yaushe zaka baro Zariyan nan ne? Kai tsaye ce, nan da wata 6. Ko kila ma ne masters ɗina a can. Sarai ta zaro ido kafin ta ce, a'a wallahi ba mu yadda ba. Tunda baka son waje ga biyu ke a garin Kano? Kai tsaye su riƙe ce, ni kuma duk wata makaranta bayan ABU ne a waje na, big sis. Cikin mamaki da ce, na rasa me ka ajiye a garin nan ne Sadiq, baka son barin shi. Ko sultanin ma can za mu kai maka ita ne? Sadiq ya shiru kafin ya ce, a'a. Taɓe baki dai kafin ta ce, Allah ya sa da gaske kake yi. Dariya Sadiq yi kafin ya ce, da gaske nake yi mana. In na gama abin da zan yi dawowa zan yi, nan ne asali na, big sis. Sultana kuma inda na samu aiki nan zan ajiye ta. Jin abin da ya ce ne ya sa Sarayya ta ji daɗi, suka ci gaba da hira. Yana gidan har bayan la'asar, yana ma shirin tafiya sai ga dakta ya shigo, sai ya tsaya suka gaisa. Har ya riƙa jansa da hira, da ya sa ya bata lokaci, sai gab da magariba ya fita. Da ɗayan mota Abba ya je, ya shigo unguwa kenan aka kira sallar magariba, sai da ya tsaya yi sannan ya ƙara su gida. Akwai saƙon Umma dambun kaza ita da mama, sai na Abba kuma yawan bol ne. Shi kuma nashi fefe cikin ne abin da ya fi so. Ta ce in zai koma ya gaya mata ta yi masa kayan fulawa ya tafi da shi. To a daren Tahir ya kira sa, ya ce gobe zai dawo Zaria. Ganin shi bai shirya ba ya saka ya ce ya fara yin gaba shi sai jibi zai dawo. Da haka suka rabu. Sai da safe da ya je sashen Umma ya gaishe ta. Ya sanar da ita gobe zai koma. Ita ta kira ƴan uwansa ta sanar da su tafiyarsa. Zuwa dare sai ga sakonninsu dukansu. Har Sajida ita dambun nama ta yi masa mai yawa. Sauran kuma kayan fulawa ne da soyayyen nama, tunda sun san yana so. Umma kuma ta yi masa miya mai yawa. Dama ita ta saba yi masa. Mama ta saka Salima ta yi masa cookies da yawa na tafiya, tunda ya ce in ya tafi zai jima bai dawo ba. Inna dai bata dawo ba har ya tafi, Abba 100,000 ya saka masa a account ɗinsa bayan direba ya kai sa har Zaria. Da kayan niki-niki, tunda ta kayan abincin da su ruwa da drinks da su yake tahowa daga gida. Tun baya ɗauka Umma ke matsawa yake tafiya da shi. Wasu kayan magi, man gyaɗa duk Umma ke saka mai. Sai ya ji ne ma in Tahir na duba kayan sai ya ce abu kaza ne da kaza ne. Shi tunda ba dubawa yake yi ba. Ya dawo Zaria daidai yayi kwana 16 baya nan. Ya iske Tahir ya dawo, ba abin da ya sai ma da ta da ya ƙara ma ɗakin. Dole ya tuɓe ya gyara ɗakin, sai dare ya gama. Wanka kawai ya kwanta. Ko da ya tashi Tahir ya dafa musu farar shinkafa. Sai suka ci da miyan nan da nama. Sai da suka je sallar isha'i suka dawo sannan suka zauna zaman hira. Tahir na bashi labarin yadda ya ji daɗin zuwa gida hutu da saƙon gaisuwar Sadiq daga Hajju da sauran 'yan uwansa. Tahir ne ya tambayi inna ne, shi kuma ya faɗa masa tana Gumi gidan su Umma. Har ya dawo bata dawo ba. Ranar raba dare suka yi suna hira kafin su kwanta. Da gari ya waye kuma da wuri suka tashi suka yi shirin fita wajen aiki.
Sadiq ya zo da sababbin t-shirt da jeans daga gida, har da sababbin yadduka ɗinkakku da shaddoji. Kayan da ya je da su bai dawo da su ba. Shinkafi ya tsinta ya je da su, ya ba musu Gwaggo Husai. Ya ce ta ba mu 'ya'yansu, tunda kayan su can sai a hankali. Sabbin da ya zo da su rabi ya raba, rabin kuma ya ba mu Tahir. Dama yana masa haka. Ya karɓa yana ta godiya. Tare suka fita saboda sun makara, yasa suka hau mashin, kowa ya nufi inda za shi. Sadiq ya riga Tahir dawowa yau. Shi ya saka sai da yawan sannan Tahir ya shigo. Shi ya dafa musu makaroni da wake, suka ci da miya. Suka kora da lemu, da safe suka sha da kek. Har kuma ɗiba suka yi da za su fita. Sadiq ya fara ɗiba, Tahir ma ya gani, shi ma ya ce tunda zama da madaukin kanwa shi yake kawo farin kai, bari shi ma ya ɗiba. Sai da suka je masallaci suka yi sallar la'asar suka dawo. Sannan Sadiq ya sauya ƙananan kayan jikinsa zuwa wani yadi mara nauyi. Tunda Tahir ya ga haka, ya sha jinin jikinsa, kai tsaye kalle sa yana faɗin, "Ina za ka je?" Kai tsaye ce, "Gidansa Hasiya." Tahir ya yi shiru ba tare da ya yi magana ba. Jin haka yasa Sadiq ya juyo daidai yana fesa turare yake faɗin, "Ko za ka raka ni ne mu je tare?" Sai da Tahir ya ja ƙaramin tsaki kafin ya ce, "Allah ya tsare ni." Sadiq ya dariya bai ce komai ba, ya gama fesa turarensa ya zura hula. Sannan ya zo wajen ma'adanin takalmansa, ya ɗauki wani baƙi buɗaɗɗe ya saka. Lokaci ɗaya ya juyo yana kallon Tahir kafin ya ce, "Sai na dawo." Har ya fice Tahir bai ce masa komai ba, amma ko da nan wayarsa da yake yi a lokacin ya dakatar. Har ga Allah ya ɗauka tafiyarsa gida ya sa Sadiq ya manta da wannan zabiyar yarinyar. Ashe ashe bai manta da ita ba. Har Sadiq ya fice yana nan yana saka tunanin yadda zai raba Sadiq da wannan yarinyar da yake da tabbacin mai ya ce daga labaranta marasa daɗi. Har a cikin raina na cire rai tare da tsammanin zan ƙara haɗuwa da Sadiq. Shi ya saka har a cikin raina ban ma kawo tunanin zan ƙara ganin sa ba. Na riga na saka marina zan bar wannan muhallin zuwa wani waje na daban. Duk da har lokacin iso bai zo ba, ba mu kwance shirin mu ba, tunda Adda ta tabbatar mana da cewa zai zo kuma zai taho da mu. Mun san yanayin rayuwa, ballantana kuma da gashi an yi masa haihuwa, akwai tarin hidima a gabansa. Adda ta sake kiran mu ta ce mu zauna cikin shiri, ko gobe ko jibi iso zai zo mu tafi. Satin can da ya fita abin da ya saka bai samu zuwa ba. Matarsa suka mai asibiti, daga baya jini ya balle mata. Amma ta ji sauƙi har ta koma gida Adda na kula da ita. Tunda Habiba ta koma wajen Adda Fati, ni kuma na zama shiru-shiru, tunda ba dan wake nake yi ba. Sai kasance bana fita tsakar gida, sai in ko zan yi girki ko kuma zan dafa mana ruwan zafi. Gaba ɗaya komai na rayuwar ne ya daina min daɗi. Tuni Maman Boy ta fara sana'ar dan wake, ni na fara kwaɓa mata ranar farko, gashi har ta ƙware, kuma mutane na tsiya. Duk da wasu aka ce musu na daina haƙura suke yi saboda sun fi son nawa. Amma duk da haka tana samun ciniki daidai gwargwado. Yau tun safe da faɗuwar gaba na tashi, ko magana aka yi sai na ji gabana ya ba da wani irin ras. Har sai da na faɗa ma Amma, ta ce na karanta Falaki da Nasu da Ayatul Kursiyu, ƙafa uku uku da Amanar Rasulu. Shawarar ta na bi na karanta sai abin yayi sauƙi, amma su na tashi, har ina zaton ko ulcer ɗina ce ta tashi. Jin bayana da ƙuguna duk sun riƙe. Kuma da safe na sha magani, amma jikina kamar an yi min duka, ko an matafi na ƙarfi da kuzari. Ita na kai ruwa ta yi wanka, ni ce ban yi ba, saboda na ji bana ra'ayi. Da safe kunu na dama muka sha. Da rana kuma na siyo mana alala. Shi ya saka ni kwance kamar ruwa. Amma dai har ta gaji ta kalle ni bayan na idar da sallar la'asar. Ta ga na ƙara bin leda na kwanta. Ta ce, "Hasiya, lafiyar ki kuwa?" Ina daga kwance na ce, "Amma ni yau ban san me ya same ni ba, faɗuwar gaba da mutuwar jiki." Amma dai shiru kafin ta ce, "To, Allah ya sauke." Na ce mata amin a hankali. Limshe idanuwa na ne kamar bacci na son fusgata. Amma na daga gefe tana jan casbaha. Na ji muryar Salihu ya faɗo ɗakin mu yana faɗin, "Adda Hasiya, ga mai siyan ɗan waken ki da safe a waje, ya ce ki zo." Sai na ji kamar a mafarki na ji maganar, da sauri na buɗe idanuwa na. Sai dai ban tashi ba sai da na ji Amma na faɗin, "Ki Hasiya, Abubakar ne ina ga." Sannan ne zaraf na miƙe, jikina ba inda baya rawa. Da hijabin da ne sallah, takalman Amma slippers na wajen nazara na fice da gudu. Ban zarce ko ina ba sai ƙofar gida. Fata na da muradina na ci karo da abin da zuciyata ta gama yanke ƙauna da sake gani. Shine ko yana tsaye daga gefe riƙe da hannun Datti da yake ta zuba masa uban surutu. Ganin fitowa ta da yadda na ja na tsaya ina kallon sa ko kiftawa ba na yi, ya saka ya zaro wallet ɗinsa, ya ɗauko 200 ya ba ma Datti. Ya karɓa yana tawashe baki da tsalle ya shige gida. Da kansa ya ƙaraso gabana, hannunsa duka zuba cikin aljihun wandon da yake jikinsa. Kallonsa nake yi ko kiftawa ba na yi, kamar wacce ta warke makanta. Shi kuma ganin haka ya saka ya ciro hannunsa guda ɗaya ya murza a saman fuskata. Lokaci ɗaya yana faɗin, "Kin yi mamakin gani na ne?" Da sauri na dawo hayyacina, sai kuma na ji dariya ta ƙwace min.
Shi ma murmushi yayi kafin ya ce, "Biki zata zan dawo kwanakin nan ba ko? Daman na ce miki ba zan wuce sati 2 ba, in ma na wuce ba zan kai 3 ba." Cikin shagwaba da ban san sanda ta ƙwace min ba na ce, "Ban zata zan sake ganin ka ba As-Siddiq." Na faɗa idanuwa na kawo ruwa, kai tsaye ce, "Da sai ku tashi koma wani garin ba tare da kun jira ni ba Hasiya." Kallonsa ne ina mamakin ina ji labarin tashin mu. Sai na tuna datti, na san ba da haufi, shi ya faɗa masa. Rufe fuskata ne da tafukan hannayena ina yar dariya. Wani farin cikin da ban san daga ina yake tunkuɗuwa daga ƙasar raina ba. Cikin sanyin murya na ce, shi ya saka muka kasa tafiya ko ina. Har sai da ka dawo ka gamu. Kai ya jinjina kafin ya ce, ina amma? Ƙanwata Habiba tana lafiya? Fuskata na buɗe ina faɗin, bismillah mu shiga. Ina gaba yana baya har zuwa ɗakin amma. Bayan ya gaisa da matan gidanmu. Gulmammu kafin ma ya fara gaishe su suke fara gaishe shi. Suna washe bakin munafunci da gulma. Amma ma bakin ta ya kirfuwa ganin sa a gabanta a duƙe yana gaishe ta. Ta amsa tana faɗin, Abubakar, idanuwanka kenan? An na fi dare da za mu sake haɗuwa. Gashi Hasiya ba ta da lambar wayarka. Kansa na ƙasa ya ce, haka yaron can ke faɗa min za ku tashi amma. Amma ta ce, wallahi kuwa. Ba domin an samu tsaiko ba ai da tuni muna can, da yanzu baka same mu ba. Cikin mamaki ya ce, mene gidan ya ta da ku ne amma? Amma ta girgiza kai kafin ta ce, a'a wallahi. Mu za mu tashi da kanmu. Shiru yayi, jin amma bata warware magana ba. Ni ina daga gefe ina sauraron su. Sai wayoyi yana faɗin, Habiba na makaranta ne? Amma ce ta amsa shi da cewa, Habiba ta koma wajen Fati da zama gaba ɗaya. Cikin mamaki ya ce, me yasa amma? Sai da ta kalle ni na wani lokaci, ni kuma sai na ɗaga mata kai. Sannan ta juya tana fuskantar sa, ta ce, saboda za mu koma mai fata da zama gaba ɗaya. Sadiq da yana kallon amma kafin ya ce, ina kenan? Amma ta ce, gadon Malam Mamman can hanya Kaduna zuwa Abuja. Ni ya kalla kafin ya kalla amma lokaci ɗaya yana faɗin, har da Hasiya? Sai amma ta kasa magana idanuwan da suka ciko da ƙwalla. Ni ce na bashi amsa da cewa eh har da ni. Gidan Adda za mu koma yaya amma ce, can take da zama ita da iyalanta. Gaba ɗaya ɗakin sai ya ɗauki shiru. Shi bai magana ba ni ma ban ƙara magana ba. Kaina na ƙasa ina wasa da gefen hijabi na. Kawai sai ji ne amma ta fashe da kuka. Da sauri na dago ina kallanta. A tare da ni da shi muka isa gabanta. Cikin rawan jiki da na murya muke tambayar ta me faru. Amma ta kalle ni hawaye jage-jage, haka shi ma ta juya tana kallon sa. Ko kiftawa ba ta yi. Na tsorata, na kalle shi ma ya kalle ni. A tare muka ɗora hannun mu aka faɗa amma. Muka girgiza ta kuma bakin mu a tare ya furta sunanta. Amma kuma a tare hannun mu suka haɗu waje ɗaya, sai muka ji wani zarar kamar wutar lantarki ta ja mu. Da kuma sauri muka saki hannun juna. Amma ta kalle mu kafin ta murmusa da haɓa sanin take sharewa. Ni kuma da durƙusa a gabanta ina faɗin, amma baki da lafiya ne? Sai ta girgiza min kai, shi kuma sai ya ce, taɓa jikinta ko da zafi sai mu kai ta asibiti. Ba gaddama na taɓa goshinta, na ji sanyi. Sai na juya ina masa alamu da ido, alamun lafiyar da galau. Kallo na maida kanta kafin na ce, amma me ya same ki? Cikin murmushin ƙarfin hali ta ce, ba komai Hasiya, ina so ki ba mu waje zan yi magana da Abubakar. Daga ni har shi juna muka kalla cikin mamaki kafin na kalla amma zan yi magana kenan da ce, gaddama ba halinki ba ne Hasiya, kada ki fara daga yau. Jikina ne yayi sanyi, ina jin haka sai na miƙe. Shi na kalla, shi kuma kansa na ƙasa daga gaban amma inda ya durƙusa. Har zan bice amma ta kira sunana, na waigo kafin ta ce, matso mu da Abubakar da duman nan ya zauna da kyau. Ba mu suna matsan masa da shi gabansa, ya ja ya zauna ya tankwashe kafa yana fuskanta amma. Ni kuma sai na fita waje, na kuma bakin ƙofar maman Salihi na zauna. Waki take tsinta sai na saka hannu ina taya ta, domin kada na zauna shiru tunani ya min yawa. Kallo na tai kafin ta ce, bakon ya tafi ne bakin ta washe. Cikin basarwa na ce, suna magana da amma. Sai dai shiru. Ni ma daga nan ban ƙara magana ba. Duk da suna sako ni a cikin hirarsu. Sai ki ji suna, ko ba haka aka yi ba Hasiya? Iyaka ta magana da kai, ko ne gum. Suna gani na zaune ne amma gaba ɗaya tunanina da hankulana suna ɗakin amma. Ina sa su wani irin magana ne amma za ta gaya ma Sadiq. Yasa sai da ta ce na ba su waje. Wata zuciya ta ce, ya wuce labarin ki? Dama ina san tatsuniyar gizo ba ta wuce goge. Har aka kira sallar magriba a Sadiq bai fito ba. Ganin dai sun watse sun shige ɗakunan su, ya saka na rubutan maman boy ne alwala. Ne sallar magriba a ɗakin ta. Ina cikin azkar na ji na kasa nutsuwa, a daddafa na gama na miƙe na fita. Ganin ba takalmin sa a ƙofar ɗakin amma ya sa na sanya tafi. Da sauri na faɗa ɗakin amma, sai ne tiris ganin ta tana sallar magariba. Gefen ta na koma na zauna, gabana na je na ɗi ɗi ɗi, bakina kuma ya kasa furta komai.
Tun da ya baro gidan Sasiya ya fara ganin duhu-duhu, kansa ko da yake sara masa dama tun yana gaban Amma ya fara sara masa. Ko da ya iso ɗakinsa, jikinsa ne ya saki, kwata-kwata kwakwalwarsa ta daina amfani, balantana ta kai sa ga wani tunani na daban. Ya rab, ya faɗa kan katifa, ko takalminsa bai cire ba. Tayar na ɗakin Amma ko kallo bai ishe sa ba, balantana ya fahimci halin da ya shigo. Yana jin sa ya fita, ya je ya alwala, ya zo ya sauya kaya, ya fita zuwa masallaci. Amma shi duk inda ya so ya yunkura ya miƙe domin ya fita ya ɗoro alwala, ya tafi masallaci, ya kasa. Gabansa ya ji kamar an sauke masa su, ko ina na jikinsa ya saki, kamar ba shi da laka a jikinsa. Kansa na sara masa, amma kuma kwakwalwarsa ta tsaya cik ɗin da ya kasa ɗora wani sabon tunanin tun bayan fitowarsa daga gidansa Hasiya. Halin da yake ciki shi ake kira tsaka mai wuya, halin da ya kasa sarrafa tunaninsa ma gaba ɗaya. Tayar sai da 9 ta wuce ya shigo ɗakin. Yana jin tashin muryarsa a waje yana hira da 'yan makaranta da suke zaune tare. Har kuma lokacin bai iya ko motsi da ƙafarsa ba. Yana jin Tayar har taka sai yi, amma bai iya tashi ba. Shi kuma Tayar haushin Sadiq yake ji. Shi ya saka yayi kamar bai gansa ba. Da farko ya ta gajiya ce ta kwantar da shi. Sai da ya ga bai je sallar magariba ba, sannan aka yi isha'i ma bai je ba. Sai ya san ba lafiya. Lafiyar Sadiq kalau, baya fashin sallah. Ko da ba shi da lafiya ne, sai dai ciwon da ya kasa tashi shine zai hana sa zuwa masallaci. Sannan ya shigo ya gan shi yanda ya bar shi. Da gangan ya taka shi saboda ya magana ya fahimci halin da yake ciki, ya ji shiru, daga nan ya san ba lafiya. Kusa da Sadiq ya matsa yana taɓa kafarsa. Lokaci ɗaya yana kiran sunansa. "Sadiq, Sadiq, kai Sadiq." Hatta ya fara tsorata ganin bai yi motsi ba. Sai kuma ya ga ya juyo, idanuwansa suna da fafi buɗe su ba. Sannan bai yi magana ba. Da sauri ya ƙara kiran sunansa yana faɗin, "Kana ji na?" Sai a lokacin Sadiq ya buɗe idanuwansa da sauko ga wuta saboda ja. Cikin tsoro Tahir ya ce, "Baka da lafiya ne?" Sai Sadiq ya samu kansa da ɗaga mai kai. Lokaci ɗaya yana faɗin, "Ba da lafiya Tahir, ba da lafiya." Cikin wata irin murya da ta ƙara tsorata Tahir, da sauri ya ce, "Me ke damun ka, zazzaɓi?" Ya faɗa lokaci ɗaya yana taɓa jikin Sadiq. Shi kuma sai ya ƙara mulmulawa saman katifa. Cikin nishi ya ce, "Rufa min abin rufa, sanyi nake ji." Jikin rawa Tahir ya miƙe ya ɗauko bargon Sadiq ya lallaba masa yana faɗin, "Malaria ce ina ga. Ka ɗan huta zuwa anjima sai ka tashi ka sha magani. Bari na fita na karɓo maka a wannan kemis ɗin." Bai jira cewa Sadiq ɗin bai miƙe bayan ya zare masa Sadiq ɗin takalmin ƙafarsa. Ya maida ma'ajiyar takalma, sannan ya ɗauki kuɗi a jakarsa ya fita. Lokaci ɗaya yana jawo masa Sadiq ɗin ƙofar ɗakin. Sadiq ya dago yana bin ƙofar da kallo, kansa ya dafe da hannu biyu, lokaci ɗaya yana faɗin, "Dama a ce, dama a ce, dama tun farko na faɗi gaskiya ta da duk ban shiga wannan halin na tsaka mai wuya ba." Ya ƙara shi faɗa kamar ya fashe da kuka. A lokacin tunani da hankalinsa ne yake jin ya rasa gaba ɗaya. Sai bayan fitar Tahir ya ji wani mugun zazzaɓi ya ƙara rufe shi. Nan da nan ya fara rawar sanyi, haƙoransa na haɗuwa waje ɗaya. Kansa ko kamar zai tsage gida biyu, tsabagen yadda yake sara masa. Jijiyoyin kansa sun miƙe gaba ɗaya, raɗau a saman kansa saboda halin da yake ciki. Idanuwansa biyu Tahir ya dawo da magungunan da ya siyo masa. Ba domin Tahir ya taimaka ya tada shi zaune ba, jiya kamar ba zai iya ma tashi ya zauna da kansa ba. Ti mai kauri Tahir ya haɗa masa, ya ce ba zai sha ba. Shi kuma ya lallaɓe shi kan ya samu ya sha, saboda ya samu ya sha magani. Dalilin haka ya saka ya sha kaɗan, amma jihi ba daɗi, kamar yana shan maɗaci, saboda bakinsa da ya zama wani irin takaf, kamar wanda ya shekaru cikin jinya. Tahir ya ɓallo masa magunguna. Paracetamol ne, sai maganin malaria ɗin mai warin kuɗin cizo. Shi baya son magani, ya fi shiri da allura, amma bala'in Tahir ya saka sai da ya sha magungunan gaba ɗaya, sannan ya ƙyale sai ya koma ya kwanta. Lokaci ɗaya yana ƙara taɓa goshinsa, jin har lokacin da zafi. Ya daɗe bacci bai ɗauke sa ba, yana jin Tahir bini bini sai ya leƙo sa, yana masa sannu. Tun yana ɗaga masa kai in ya ji sa, har wani wahalallen bacci ya ɗauke su mai cike da taraddadi da zulumi. Bai san haka yayi bacci sosai ba, sai da ya farka cikin ikon Allah ya ji zazzaɓin jikinsa ya sauka. Sai dai sarawan kaɗan kaɗan. Lokacin da ya yunƙura ya miƙe, sai ya ji bajiran. Tun daga shi har ya iya miƙewa da kansa ba tare da taimakon kowa ba. Tahir ya kalla da ya kwanta a ƙasa. Wayarsa na saman cikinsa, ila wajen danna wayan ne bacci ya ɗauke sa bai sani ba. Ya san ba shi da laulayin yawan ciwo, sai ya jima bai ciwo ba. In ko yi ciwon, sai dai ko ciwon kai. Ya yi tsanani ne zazzaɓi. Shi Allah ya tsare shi da ciwukan zamani irin su ulcer ko typhoid. Jin ya samu ƙarfin jiki ya saka ya ɗibi ruwa a buta. Bayan ya ɗauki ƙaramar wayarsa ya kunna fitila. Ruwa ya zuba a ƙaramar buta, sannan ya yi addu'a ya buɗe ƙofa ya fita. Daidai lokacin da ƙarfe 3 na dare ta cika a wayarsa. Ba shi da tsoro, daman Tahir ne ke tsoron fitar dare.
ba Sadiq ba. Shi da ko a gida ko ƙarfe nawa ne zai iya fitowa haraba gida in ya ji wani motsi. To a nan ma shi yake raka Tahir ɗin larura ta tashe shi cikin dare. Kai tsaye makewayi ya haska ya shiga ya kama ruwa, sannan ya fito ya tsugunna akan dandamali ya yi alwala, sannan ya koma ɗaki. Har lokacin Tahir na ta bacci bai ma san ya tashi ba. Da duma ya shimfiɗa bayan ya cire kayan jikinsa, ya saka wata farar jallabiya ta mutanen Saudiya. Ya san akwai sallar magariba da isha'i da ke kansa bashi, su ya fara yi kafin ya miƙe ya sallar raka'a biyu. Ya jima cikin sujjada yana ta addu'a, sannan ya ɗago ya tahiyya, ya sallame. Nan ma ɗin ya jima yana ƙirga hannunsa. Kafin ya ɗaga hannunsa sama yana addu'a na tsawon wani lokaci, sannan ya shafa. Bai koma kan katifa ba sai yake shingida saman dadduma. Yana jin ƙwaƙwalwarsa tana shiga wasu tunanin-tunanin da ɗazu kwata-kwata ta tsaya cak. Iya hangensa ya gama hango masa aikata roƙon Amma daidai yake da rasa goyon bayan wasu daga cikin ahalinsa. In ya ce kuma ya shawarce su ya ɓata komai, domin babu wanda zai mara masa baya a cikin wannan halin da yake ciki. A cikin zuciyarsa ya cika da tausayinsu kuma yana so ya taimaka musu. Amma buƙatar Amma ta yi tsauri, ta kuma saka masa wani irin da baibayi ne mai wuyar fita. Gashi ya riga ya furta tun farko shi maraya ne, babu yanda za a yi kuma daga baya ya sauya magana. Tunanin mafita kwakwalwarsa ta zurfafa a ciki. Amma sai dai har bacci ya kwashe shi bai samu wata mafita mai kyau ba. Duk mafitan da ya hango sai ya ga ba za ta bulle da shi ba. A cikin baccin nan da ya koma sai ya yi mafarki, ko na ce kamar Allah ne ya nuna masa sakamakon zaɓin da ya miƙa gare sa. Ganin sai a wani daji ba gida gaba ba gida baya, shi kaɗai yana ta faman bulayi, ya rasa hanyar da zai fitar da shi. Kamar daga sama ya ji an kwala masa kira. Yana juyawa sai ga wata doguwar mace, amma kuma ta saka mayafinta, ta yane fuskarta. Baya iya ganin kamanninta sai dai kyawawan idanuwanta. Abin mamaki kuma da tsohon ciki a jikinta. Yana ganin ta sai ya saurin karasawa gare ta, ya riƙo hannunta, suka fara tafiya tare. Ba zato kawai sai ya ga Sultana ta sha gabansa. Bata tsaya ba, ita ta saka karfinta ta raba hannunsu waje ɗaya. Ma'ana ta raba tsakaninsu. Ita ta shiga tsakiyarsu, ta jimƙe hannunsa ta ja shi suka ci gaba da tafiya. Waiwaye yake yi, yana kallon ta tana kuka tana nuna masa ba ta da kowa ita da abin da yake cikinta. Sai shi kada ya tafiya batta. A cikin mafarkin ya ga sanda ya ƙwace hannunsa a cikin na Sultana. Ya ruga wajen ta ya riƙe ta gam. Sultana na ganin haka sai ranta ya ɓaci, ta ƙara dawowa za ta raba su, sai bata yi nasara ba. Shi bai san ko daga ina ba ne, ya ga dai gaba ɗaya uwansa sun yi layi a gabansa. Da taimakon suka raba hannayensa suka saka masa na Sultana. Shi kuma sai ya haɗa da hannun wacce bai ga fuskarta ba, ya riƙe tare da na Sultana. Umma ce ta bayyana a gabansa ta ƙwace hannun Sultana, ta fara tafiya da shi. Sai sauran ƴan uwansa suka mara mata baya. Ya ga hadda Abba shi ma bai bi bayansa ba, ta ƙarshen ita ce Inna ne. Ita ta jima tsaye tana kallon su, sannan ta juya ta bi bayansa Abba. Suka ɓace masa daga dajin nan da babu kowa, daga shi sai wannan yarinyar da bai ga fuskarta ba. Alhamdulillah, to in zakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 21. Ku ci kasancewa ta tsakar gida, ku ci da kuma ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, korafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci da time sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.